القيام بهذه الزيارة التفكرية التي يقومون بها في جميع أنحاء نيجيريا، ابتداء من ولاية كيبي، ثم ولاية سوكوتو، ثم ولاية كاتونا، ثم ولاية كادونا، ثم الآن في ولاية كانو. نرحب بهم ونقول لهم جزاكم الله خيرا على هذه الزيارة المباركة. Dangane da takaitaccen tarihi na kafuwar wannan masallaci, alal hakika tarihin zai zo a masu da bayar da shi a dunkule a taƙaice. Kamar yadda aka sani, da wuri na farko da aka fara yin sallah, masallaci na kamsu salawat a nan cikin unguwar Fagge, shine can wurin Malam Muhammadu Yusuf Babarbare, wanda daga baya, bayan kafuwar wancan wuri da wani ɗan lokaci, sai aka sake samun wannan wuri. Wannan wuri kamar dalilin zuwa mu saboda mai wannan gida shine Allah Tijjani, wanda yanzu ina jin baya nan, ma'ana ya tafi kasuwa. To Allah Tijjani shine ya bayar da wannan shago nashi ga ɗaya daga cikin malamai masu karantarwa da wa'azi, shine Malam Jibril Umar Jibril, wanda nake ji yanzu yana nan cikin wannan ziyarar. Malam Jibril ya zauna a nan gurin yana yin wa'azi, sannan kuma yana karantar da mutane, kuma yana sana'a ta ɗinki. Daga nan gurin sai yan wasu suka ba da shawarar mai zai hana a rinka haɗuwa ana yin sallah ta jami'i. Saboda haka sai aka rinka haɗuwa ana yin sallah tabarma ɗaya ko biyu. Dan akwai lokacin da za mu haɗu ba mu fi mutum bakwai ba, akwai lokacin da za a ga mu biyar kaɗai. To ana nan a wannan ɗan fili da ke ƙofar wannan shago. Saboda haka sai muka ba da shawarar cewa to tunda daga tsakanin magariba zuwa isha'i babu abin da ake yi, ya kamata a rinka yin karatu. Muka sa lokaci duk tsakanin magariba da isha'i muna karanta Qur'ani da hadisi da kuma fiqh. Karatun da ake yi daga tsakanin magariba zuwa isha'i shi ya ba mutane damar halartar wannan waje akai-akai, sai ya kasance kullum mutane karuwa suke yi. Har zuwa lokacin da aka zo babbar kwatan da inda ruwa ke wucewa aka rufe ta da katako, ya zanto filin wurin ya karu. To ana nan sai Allah ya kawo canje-canje wajen gudanar da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, har aka zo daidai lokacin da Allah Salisu Kabara, wani mutum da ke zaune a Giginyu, ya zo ya ga wannan fili, ya zo ne ya yi sallah da azahar da rana, ya ga mutane cikin rana ana cikin wahala. Sai ce to ya za a samu mallakar wannan waje domin a samu damar yin izinin gini. Sai ce amma zai je aban da kai ya bincika. Da ya je aban ya bincika, aka ɗauko masa gaba ɗaya wato taswira na wannan unguwar. Sai aka gano cewa wannan fili ba mallakar kowa ba ne, mallakar gwamnati, ba mallakar mai gidan ba ne ba, ba mallakar wasu mutane ba ne. Saboda haka sai ya faɗa mana haka, sai ya ce to amma yanzu abin da za ku yi, ku rubuto takarda ta talab cewa kuna neman wannan wuri a wurin gwamnati, ni zan wuce gaba domin a je a samu wannan abu. A cikin sirri aka rubuta wannan takarda da sunan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Aka je aban aka sami, wato aka je Land and Survey aka bayar da wannan fili ga ƙungiya, aka bayar da takardar mallaka. Daga nan wurin aka je aban aka nemo izinin gini daidai gina wannan wurin. Nan gurin ma aka sake bayar da izini. Saboda haka sai muka zo, shi Allah Salisu shi kadai kusan ya ɗauki nauyin gina wannan wuri gaba ɗayansa. Tun daga kan gini, abin da ya kama bulok da siminti da katakwaye da rufi, har ya zuwa ga fankoki da sauran abubuwan dai da ake ganin sun kammala a wannan wuri. To saboda haka, ko da yake an wani zai mamaki cewa ya aka yi samun ana wuce wannan marhaloli ba tare da an sha wahala ba. A gaskiya an sha matsaloli sosai da sosai. Lokacin da muke sallah ɗin kan tabarma mutum biyar, akwai lokacin da muna sallah ana jifan. Akwai lokacin da dole sai mun aje mai gadi don saboda kada yara su jefe mu. Akwai wata makaranta a nan lungu wanda har yanzu tana nan ta Islamiyya, wanda duk lokacin da yara suka taso sai sun wuce tana sun yi mana waƙa, sun zage mu, sun zagi Sheikh Ismail Idris, sun zagi Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, sannan su wuce. Kusan kullum da yamma wannan ka'ida ne. Kuma daga cikin mu muka ce mu mun ɗauki alƙawarin ba za mu mayar da martani ba. Haka aka yi ta yi har wani lokaci mai tsawo. Waɗansu daga cikin yan uwa marasa haƙuri suna cewa dole sai an mayar da martani. Har ma na manta wa dan uwa Malam Abdullahi dan agaji yake cewa to wallahi matuƙar ku mayar da martani ba na san tsoro ne, to akwai abin da zan yi. Zan gangara nan gidan shehi, in je in yi sallama, sai shehin ya fito a gaban sai in kwanta ma Shehu Tijjani a shara ce daga ina kake, in ce daga masallacin yin Izala. Idan su yaki ya same ku kuna zaune, yaki ya same ku kuna zaune.
Wata ne aka suka wannan bawan Allah, al'amura suka yi tafiya akan haka. Lokacin da za a yi gini ma haka mutanen unguwar da suka yi gayya cewa lallai ba sai ta a gina wannan masallaci ba. Duk inda suke jin za su kai kara da mun je sai mu nuna takarda, tun mun samu takardar mallaka, mun samu takardar gini daga gwamnati. Haka suka zo aka ce an hana mu yin amfani da lasfika, lasfika sai dai mu yi sallah amma kada mu yi karatu da ita. Aka haɗa baki da wani DPO wanda Kirista ne, wanda ya ba mu cewa lalle lalle ba za mu yi amfani da lasfika ba. Cikin ikon Allah sai aka samu dan uwa Ahlus sunna wanda yake ma'aikaci ne na police, yana sama da wannan DPO din. Sai ya rubuto takarda zuwa ga DPO din, ya ce lalle ya ba mu izinin yin karatu da lasfika mu, kuma a rubuce ba da baki ba. Saboda haka DPO dole ya rubuto wannan takarda ba mu. Da takardun a nan suke a manne, da wani ya zo zai hayaniya sai mu nuna wasu takarda. To da ƙarshe ne da abubuwa suka ci gaba sai zan zo kamar nan gurin ne ma headquarter, dan duk inda ka je ka ce Triumph, in dai izala ce da aka ci nan gurin an riga an gama. Saboda haka har su ma sai ga cewa yaƙin ya fi ƙarfin su. Saboda haka faɗin da ya fi ƙarfin ka sai dai kamar yadda shi wasa. Kuma tunda abu ne wanda ake tafiya kan hujja da karantarwa, tun lokacin da aka wannan wuri har zuwa yau, alal hakika ko da wani lokaci akwai karatuka da ake gabatarwa cikin kwanakin mako. To wannan ta sa har waɗanda ba su fahimta ɗin ba da dama daga cikin mutanen unguwa wanda suke gaba da mu, da al'amura sun fara yin sauƙi sosai sosai fiye da yadda ake ciki a da. A taƙaice wannan shine ɗan kaɗan daga cikin tarihin kafin wannan masallaci. Kuma tun lokacin da aka bashi karo na farko, kamar yadda na ambata muku, Malam Jibril Umar shine yake limami, ni ina matsayin na'ibinsa, har aka zo daidai lokacin da Malam Jibril yake waɗansu tafiye-tafiye waɗanda suka shafi rayuwarsa, wanda daga baya aka ɗora mun nauyin gabatar da limancin wannan masallaci, har na zo na tafi makaranta na dawo, har zuwa yanzu kuma ni ne ke limancin wannan masallaci in dai na zo, sai dai lokutan da ba na zuwa. Wannan a taƙaice kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To yanzu mun zo kan matakin mu na ƙarshe wanda ziyarar mu ta jihar Kano ta ɗauka. Yanzu za mu saurari Sheikh Ismaila Idris don ya mana tasa nasiha wacce.